To masu kallon mu, da fatan ba ku gajiya ba kuma ba ku yi ƙasa a gwiwa ba, kuna nan dab da akwatunan ku na talabijin domin ci gaba da kallon irin wainar da shirin namu yake toyawa a daidai wannan lokaci. Kar ku manta, tashar New Africa TV 3, tashar New Africa TV ce take tare da ku a cikin wannan shiri naku na Babban Zango. Ku biyo mu domin ganin abin da wannan shiri zai ci gaba da kasancewa. Malam, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, tambaya cewa a yanayin maƙwabtaka, bayan wa'annan haƙoƙi guda uku da ake da su, sai zamanto makwabci babba da ƙarami ne. Shin akwai wani abu na kyautatawa, ihsani daga ƙarami, lura da cewa makwabcinsa ko makwabtansa suna gaba da shi a shekaru, ko kuma su da suke manya ya kamata a ce akwai wani abu na tausayawa da jinƙai da ya kamata a ce suna gabatarwa ko kuma suna bijiro da shi a mu'amala tsakaninsu da makwabcinsu da suka fahimci cewa sa'an ɗansu ne ko kuma sun haife shi?
Na'am. Hadisi ya tabbata a cikin Adabul Mufrad, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da ya haɗe wa'annan abubuwan da Malam Umar yake ƙoƙarin magana a kansa, cewa yanayin yadda ya kamata kai mu'amala da wanda ya girme ka da wanda yake babba, bayan haƙƙi da yake da shi a kanka na maƙwabtaka a matsayinka na babba, ko kuma haƙƙi da yake da shi na maƙwabtaka a kanka a matsayinka na ƙarami wanda ya girme ka. Hadisin yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa minna. Malaman musulunci suka ce idan Annabi ya ce laisa minna, cewa ɗayan uku: ko dai baka kan tafarkin musulmai, ko kuma baka cikin mutanen kirki, ko kuma baka cikin mu yan aljanna. Annabi ya ce laisa minna man lam ya'rif haqqa kabirina wa yarhamu sagiruna. Duk mutumin da yake a ciki baya yake tare da mu, gashi kuma bai san haƙƙin mutumin da yake babba ba a cikin mu, sannan kuma baya tausayin mutumin da yake na ƙasa, to wannan mutumin baya kan tsarin da muke kai na musulunci ko kuma wani abu makamancin haka. Da haka yana da kyau mutum ya kalli wanda zai yi mu'amala da shi. Idan musulunci bai rige maka komai ba, kadai hadisi ya tabbata daga Abu Zar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar yadda yake Abu da Muslim, cewa at-tabassumuka fi wajhi akika sadaqa. Kaga dan uwanka musulmi ba tare da bigaddin nadari, ba tare da kallon cewa wannan mutumin babba ba ne, ƙarami ne, kadai ka yi masa murmushi wani abu ne da yake nuna cewa wannan abun sadaka ne. Sannan a wani hadisin Annabi ya ce wa kalimatu ɗayyib, ka ga wani ma ka gaya masa magana mai daɗi, shi ma wannan sadaka ne. To kaga wannan ba abin da yake karawa tsakanin makoci da makoci ya zama to zaka gan shi, zaka yi masa murmushi, zaka gaya masa magana mai daɗi, ba ce abin da ya shafi yan uwantaka. Yana ƙara yan uwantaka. Ƙarshe ka ga kamar yadda yake a ƙasar Hausa da abubuwa da yawa ba za ka dinga bambancewa cewa wa'annan yan uwanku ne ko ba yan uwanku ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Saboda me? Saboda yadda ake zaune.
Faruwa a zama
yawwa, makoci da makoci a ƙasar Hausa. Ni dai na taso na gani cewa akwai guraren da idan wannan zai yi kayan sallah, har wa'annan ɗayan zai yi wa duka.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Shi yasa in ka tashi zaka yi lissafin kayan sallah da kake da su ma, har lissafi kake na makocin ku, wane zai ma kayan sallah kaza, wane zai ma kayan sallah kaza, wane zai ma kayan sallah kaza.
Sai a waye gari sai ka ga waɗanda ma suke da iyayen nasu, ma'ana wanda a gidansu aka yi kayan sallah, kai ka fi su kaso mai tsoka.
Shine.
Saboda su ɗaya ɗaya aka musu ko biyu biyu, kai kuma wancan yana tunanin zai maka wannan, yayi maka wannan, yayi maka, sai kana da guda huɗu ko biyar.
To Kaga sai a wayi gari a ƙasar Hausa da baka gane cewa wai wane makotaka ce ko kuma yan uwantaka ce tsakaninku da su.
Saboda jinƙai da son juna.
saboda yanayin yadda ake rayuwa, wannan sun shige cikin wa'annan, wa'annan sun shige cikin wa'annan. Amma yanzu mun zo mun rasa irin wa'annan abubuwan da da muke da su a ƙasar mu ta Hausa, na mu'amala da mutane, na tausayin juna, na ɗaukar duk abu idan ya faru tare ne, da an zo an rasa irin wannan abubuwa.
Wato a wannan sai ya tuna min da wani abu da na ci karo da shi a kafafen sadarwa a ɗaya daga cikin ƙasashenmu na nahiyar Afirka, musamman inda muka fito, Najeriya. Wata jiha wadda idan aka faɗi abin kuma kusan kowa ma zai iya fahimtar wace jiha ce. Dattijo ne haka, tsoho, ya ɗan ji jiki haka, yake ta wato ainihin mita yana faɗa, kuma kira yake yi, ma'ana yana faɗakarwa ne, saboda watakila hakan ta faru da shi ko kuma a buƙatuwarsa ga abun yasa ya kasa haƙuri, lura da muhimmancin irin wannan bayanan da muke ainihin gabatarwa, kake ma mutane jan hankali da sauransu, cewa maƙwabtaka ko kuma wani mai kama da hakan. Ke cewa a wannan jihar da muke ciki a Afirka gabaki ɗaya, wannan jihar Mun fi kowa mutane waɗanda Allah ya yi wa abin hannunsu. Wai a ce a wannan jihar bikin sallah ya taho, amma a ce wai muna ji muna gani sai dai a yanka raguna 10, 5, 6, 4, 3, 1, an shiga da su gidaje ana taskanci nama. Mu babu wanda zai iya ɗaukar ko yanka biyu ya baka ka saka a miyarka. Yana faɗa yana ƙara kusan tsawon minti 10 aka yi masa wannan bidiyo. Kaga to yaushe ci gaba wannan ci bayan ya zo ya riske wato al'ummar Hausawa? Kaga babu duk abubuwan da muka faɗa, kyawawan ɗabi'u, tausayi, jinƙai, kyautatawa, ihsani, maƙwabtaka, duka an watsar da su gefe.
Mutane ya kamata wani lokacin a yi musu mu'amala irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mu'amalanci sahabbansa.
Alaihi wasallam.
Lokacin da Annabi ya je garin Madina bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta za a yi sallar Idi, za a yi kaza. A shekara ta farko da yake akwai Arab, mutanen ƙauye da suke zuwa, da kuma mutane ba su da ƙarfi, ba su da kaza, Annabi sai sa doka. Daga cikin dokar da ya sa, Annabi yake cewa duk mutumin da ya layya to kada ya kuskura, in shanu 100 zai yanka ko in raƙuma 100 ko dabbobi 100, kada ya kuskura nama ya wuce kwana 3 a gidansa.
Allahu akbar.
Kaga duk yadda kake za ka yi ƙoƙari ka ba wani wanda ba shi da shi.
Ƙwarai da gaske.
Da shekara ɗaya, biyu, shekaru suka zagayo, suka ce wa Annabi, to har yanzu abin haka yake? Sai Annabi ya ce musu, dama farko na yi muku haka ne saboda marasa ƙarfi, wasu ba su da shi, wasu ba su da kaza, wasu ba su da kaza. Amma yanzu me za ku? Annabi ya ce fakulu waddakiru, ku ci, ku ajiye, ku tasaddaku, ku ba wani mutum sadaka in ku ga dama. To amma yana da kyau kullum mu dinga fahimtar cewa lokacin da kake rayuwa da mutane waɗanda ba su da shi, to ya kamata ka dinga kallon irin abin da Annabi ya kalla cewa a samu a bayar shine wadata.
Gaskiya ne.
Ba ka samu ka riƙe ba, ba ka samu ka ci da kai sai 'ya'yanka ba. Wannan ba shi ke nuna cewa abin da kake yi ɗin cewa kuma zai amfane ka ba, ko kuma kana koya wa 'ya'yanka wata risala. Ya kamata ka san cewa me kake koya wa 'ya'yanka, cewa kullum ko da ɗan abu ne ka taho da shi zaka ba wani, ka raba biyu, ka ɗauka ka ba yaron, shi ya bayar, kai ma ka bayar, saboda ka koya masa bayarwa. To amma mutane ne yanzu sun taso sun zo sun tarar cewa a gidajensu kusan haka ake yin wannan abubuwan, a zo a yanka kaza kaza, ƙarshe duk sai dai a jibe a ajiye a firji, a yi waye a yi waye makamancin haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ya kamata mu gyara ɗabi'unmu irin wannan abubuwan. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu yake cewa duk lokacin da aka sami rayuwa ta canja, irin waɗannan abubuwan suna ta faruwa, ya kamata a yi musu mu'amala irin mu'amalar da Annabi ya wa'ancan. Yanzu kamata ya a ce irin haka da a ce akwai gwamnati da kowa yake yadda da ita, kowa yake mata biyayya kamar yadda aka san musulmi da yi wa shugaba biyayya a duk wani ɓangare da ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba, cewa a sa doka duk wanda ya yanka abin layyarsa ko ya yanka kaza, kada naman sallar sai wuce kwana kaza.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Shi yasa zaka gane bambancin sahabbai da waɗanda muke rayuwa da su mutane yanzu. Idan da Annabi ya faɗi wannan maganar, Annabi gida gida zai bi, amma duka an gina su akan addini ne, an sa musu tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Sai ya zamanto ba gida gida zai bi ba, amma kuma kowa ya aikata.
Gaskiya ne.
Amma yanzu kai ko da gida gida za ka ɗauko 'yan sanda, sojojin ba da tsaro, a bi ko ina ga sai an samu sun yi haka.
Sai an samu wasu sun hana.
To matsalar mu shine rashin sa mutane addini. Idan muka yawwa, idan muka sa ruhin addini a tare da mu, zai zamanto duk abin da za mu, duk abin da za mu gudanar yana kan wannan turbar ta addini.
Ba ruhin addini.
Kuma mu sani wannan makocin da muke rayuwa da shi, duk abin da muka ci.
Gaskiya ne.
Hadisi ya tabbata daga Abu Dhar, Bukhari ya kawo hadisin, sannan ya kawo shi a cikin Adabul Mufrad kuma mawa yake cewa Annabi ya ce masa, ya Abadar, idan ka ɗan yi romo, in ka ɗan samu wata ƴar ƙafa ta akuya ko ta ɗan wani wata dabba kai romanta, sai Annabi ya ce fa aksir ma'uha, ka ɗan yawaita ruwan miyar ya ɗan yawaita.
Sallallahu alaihi wasallam. Tauri haka. Ruwan miyar ya ɗan yawaita.
Eh, saboda me? Sai ce saboda ka bawa maƙotanka su ɗan taɓa, su ma yau su ji me, su ji an ɗan canja wani abu.
Su ɗan canza, eh.
Shi yasa haka hadisi ya tabbata daga Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tahqiranna al-jaratu jaraha walau bi firshani shat.
Alaihi wasallam. Allahu akbar.
Kada maƙociya ta raina abin da za ta ba wa maƙociyarta ko da kofatan akuya ne.
Subhanallah.
Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da hadisin shine ke da aka kawo miki ake magana da ke. Kada ki raina ko me aka kawo miki, ko da kofato ne suka ɗan dafa, suka ɗan sa masa romo, suka ce ke ma bari a kawo miki, kar ki raina.
Kiga.
Ce an mai da ke mai ya dan me za ka muke kofato da sauransu.
Yawwa, duk Shine sun yi ne abin da Annabi sallallahu alaihi yake cewa.
To ma'ana za ka samu a ƙasashenmu na Hausa inda muka fito, har yanzu a karkara akwai masu raya wannan sunna. Akwai wani ɗan kwano ko wata ƴar ƙwarya ko kwacciya da ake ce mata ɗigiya, wasu su ce ɗigiya. Wato ko dai ka samu akwai gida ne ga baki ɗaya mutane suna rayuwa a ciki, yayu da ƙanne da gwaggwanni da kawunnai, ko kuma ya zamanto gidaje ne na ƙauye, za ka samu katanga ta tsakanin gidan wane da wane ba a yin ta da tsayi saboda miƙowa da karɓa.
Ka gani.
Da kuma wannan ɗan ɗegiyar, idan misali wance duka tuwo aka yi, to za ka samu miyar da bambanci. Wannan miyar yakuwa ta yi, wannan miyar busasshiyar kuɓewa, wannan miyar ɗanyar kuɓewa, ko kuma waccan miyar ɗanyar kuɓewa da ganye yakuwa, ko kuma miyar ɗanyar kuɓewa da wake. Ma'ana dai akwai nau'i na kalar abincin. Za ka samu kowacce tana da ɗan kwanon da take da shi a ajiye, wanda dukkanin adadin maƙwabtanta nan akwai wannan katangar, ko kuma su sa a ɗan musu rami inda za su dinga miƙa ta ƙasa ko kuma tsakiyar katangar ko kuma ta sama. Ko ka tadda akwai wani ɗan dandali da aka yi ko ɗan mambari da aka yi ta inda nan ake taka a miƙa abu. Su kuma suna da irinsa a can wanda za su taka su karɓa.
Su ma.
To irin waɗannan abubuwa suna da dama da suke fassara asalin Malam Bahaushe da abun da addini ya zo masa da shi. Hasali ma ƙara gyara masa ya yi, ba wai hana shi ya yi ba. To waɗannan abubuwan da aka samu yanzu na sauyawar al'amurra, shin daga ina suka fito kuma ya za a yi mu yaƙe su?
Wasu abubuwan kamar yadda Hausawa suke faɗa, idan muka kalli abin a abin da ya shafi janibi na Hausa, ba janibi abin da ya shafi ɓangaren addini ba, cewa wasu suna ganin waɗannan abubuwa da ake samu na saƙafa da wayewa shine duk ya ja waɗannan abubuwa.
Wayewa.
Mutane ne za su tashi su tafi ƙasar Turai su yi karatu, wanda a can mutum ba ruwansa da kai maƙocinsa ma, ƙarshe ga wannan gidan zai kama da wuta, kaɗai abin da zai iya yi shine ya leƙo ta taga ya gani gidan nan yana ci da wuta.
Ya ɗauki hoto.
Ya ɗauki hoto, ya kaza ya kaza, amma ba shi da wani abu da zai maka. Sai ku yi shekara 3 wannan maƙocin bai san wannan maƙocin ba, wannan bai san wannan ba, wannan. To sai mutane suka ciro irin waɗannan ɗabi'un, sai suka dawo sai suka sa su a cikin garin Bahaushe, sai suka ɗauka cewa ƙasar Hausa sai yau da gobe abin ya dinga yi wa mutane tasiri.
Subhanallah.
Yau da gobe mutane suna ganin cewa ai kawai abin da ka samu ka taske kai da 'ya'yanka, kai da 'ya'yanka ku ji daɗi, wancan rabu da su, wancan rabu da su, ba komai. Kuma alhali ba haka abin yake ba. Wanda kamar yadda kake ba da misali cewa wannan katangar ka ganta da a ƙasar Hausa, dan za mu yi gini ni da kai, in dai katanga sai kai ba sai ka yi ba, sai ka ɗan jingina ta kawai a huce, wannan ɓangaren ya zamanto wannan.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu sai ka ga maƙoci da maƙoci, amma sai dai a yi katanga haka.
Sai ka ga lungu a tsakani.
Kaga wannan ya saɓa wa hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin Abu Huraira da yake gaya wa ɗalibansa, yake ce musu, Abu Huraira ya tashi a cikin ɗalibansa yake cewa Annabi sallama ya ce la yamna'ul jar jarahu an yagrada kashbatuhu ila jidarihi. Kada ɗayanku ya hana maƙocinsa kafa sandarsa a jikin katangarsa. Irin kuna da katangar nan haka, wannan ta taho za ta faɗi, shi kuma la'alla damuna ce bai shirya ba, sai a biyo ta cikin gidanka, sai a zo a ɗan sa ɗan wani dutse ko kuma wani sanda haka ya kare ta gabanin ta faɗo. Annabi ya ce kar wanda ya hana ɗan uwansa ko maƙocinsa yin wannan abu.
Subhanallah.
Amma Abu Hurairah lokacin da yake faɗan maganar ya ce sai duk mutane suka juya baya, sai ya ce mali arakum anha mu'ridin. Me yasa nake gani yanzu kun kau da kai, wannan ya kau da kai, wannan ya kau da kai? Ya ce wallahi la'armi yanna baina aktabikum, sai na jefe ku da ita. Ko kuma wasu malaman suka ce ya ce duk mutumin da makocinsa ya zo zai sa wannan sandar a gidansa ya yi ƙoƙarin hana shi, ya ce wallahi sai na sa an jefe shi da wannan sandar da ya hana shi. Da haka yana da kyau mu san cewa mu'amalan mu da maƙotanmu wani abu ne da zai sa mu sami yarda a gurin Allah.
Ƙwarai da gaske.
Haka hadisi ya tabbata, Bukhari ya fitar da hadisin, yake cewa an zo an samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa zakarar lahu imra'atu, aka gaya masa wata mata kasiratu siyam kasiratu sala, tana yin azumi, tana yin sallah, sannan kuma tana yin sadaka, walakin tu'zi jiranuha bi lisaniha, sai dai cewa me Tana cutar da maƙotanta da harshenta.
Subhanallah.
Faƙalar sallama hiya fin nar.
La haula.
Sai Annabi ya ce wannan ɗabi'a ta da take aikatawa a wuta Allah zai sata. Sai aka ambata masa imra'atun ukura, wata matar, ita ma tana ita ba ta wani ƙiyamun laili, azumi ma na farilla kawai take yi, dan abin da ta samu wata ran ta yi sadaka, wata ran ta ciyar da kanta, amma ba ta cutar da maƙotanta da harshenta. La tu'zi jiranuha bi lisaniha, tana kiyaye harshenta, tana kula da duk abin da ya kamata na haƙƙin maƙota tana ba su. Sai Annabi ya ce hiya fil janna. Wannan matar in ta mutu akan wannan ɗabi'un da take kai, a cikin aljanna Allah zai sata. Da haka yana da kyau mutum ya fahimci cewa mu'amalarka da ɗan uwanka musulmi wani abu ne da yake da alaƙa sosai da abin da zaka samu a gurin Allah. Saboda aiki, kamar yadda malamai suke cewa, akwai aikin da yake kai kaɗai kaɗai zai amfana, kamar sallah, kamar azumi. Wannan yana da alaƙa ne da wa? Da kai kaɗai.
Ƙwarai da
Amma abin da ya shafi wasu ayyukan koyarwa, tufatarwa, ciyarwa, irin waɗannan abubuwan duk suna da alaƙa da me?
Shayarwa.
Da mutanen da ka fito daga cikinsu, ka koma ka amfanar da su, su za su ambace ka da alkhairi, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai ma shaida akan wannan abin.
To akarmakallahu, wannan sai ya tuna mun da wata gaba wadda musamman nahiyar mu ta Afirka, musamman al'ummar mu na Hausawa, cewa akwai wata gaba da ta yi kama da wannan da al'ummar suna buƙatar taimako matuƙa, wanda ba sai an jira gwamnati ta zo ta yi ba. Za ka ga mutane sun yi cocorindo, sun yi dandazo, sun wato ainihin raya wata karkara ko wata anguwa a matsayinta na sabuwa. Suna gine-gine kuma suna tarewa, suna zama a cikin wayannan anguwannin cikin gidajensu. Wasu ba su ma kammala ba saboda buƙatuwa zuwa ga wurin zama, amma sai ruwan sha ya dinga yi musu wahala. Amma kuma sai ka samu mutane masu kuɗinmu, masu halinmu ba sa ko in kula da wannan al'amari. Za mu so mu tattauna wannan al'amari, amma idan mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan za a gafarce mu. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na Babban Zango. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da fatan ba za ku gajiya ko ku yi ƙasa a gwiwa ba, sai mu ce ku huta lafiya, sai mun dawo.